Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala. Zaid ibn Aslam, Allah ƙara masa yadda, yake cewa lalle ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce, yusallimu rakibu ala almashi. Manzo Allah ya ce wanda yake kan abin hawa to zai yi sallama ga wanda yake tafiya a kafa. Idan kana kan jaki ko kana kan doki ko alfadari ko mota ko mashin ko kana kan keke, to za ka yi sallama ga wanda yake tafiya a kafa. Wa idza sallama min alqaumi ahadun ajza'a anhum. Manzo Allah yake cewa kuma idan a cikin tawagan mutane aka samu wani mutum ɗaya a cikin su yayi sallama, to ya wadatar daga sauran tawagan mutanen. Ku ne kuna tafiya ku 10, ga mutane suna zaune, to sai aka samu wani a cikin ku mutum ɗaya kawai sai wa mutanen da ke zaune sallama. To yanzu wannan sallamar da mutum ɗaya yayi ya wadatar game da sallamar da dukkan ku za ku yi. Ba sai dukkan kowa ya ce assalamu alaikum, assalamu alaikum, assalamu alaikum, kowa sai ya wa mutane sallama. A'a, idan mutum ɗaya yayi ya wadatar ga sauran jama'ar gaba ɗaya. To sannan hakan nan kuma idan mutum ɗaya yi sallama a cikin tawaga, muna tafiya mu 10, sai muka tarar da mutane 10 na zaune, mutum ɗaya a cikin mu sai ya yi sallama. To a cikin wannan tawagar da ke zaune ko tawagar da ke tafiya a ƙafa, mu kuma muna kan abin hawa, idan ɗaya a cikin mu ya sallama, ɗaya a cikin su ma idan ya ansa shi kenan ya wadatar, ba kowa sai ya ansa ba. Da haka mutum ɗaya ya sallama ya wadatar ga jama'ar, sannan mutum ɗaya ya ansa shi ma ya wadatar daga wannan jama'ar. Sannan a ƙa'idar musulunci ana so wadda suke ababen abin hawa za su yi sallama ga wadda suke tafiya a ƙafa, sannan 'yan kaɗan za su yi sallama ga wadda suke masu yawa, sannan ƙanana za su yi sallama ga wadda suke manya. Wannan shi.